Sai ta tafi gidansu tun layya ta ki dawowa, ya je ya je ya ce su dawo, ta dawo, ta ki dawowa. Ai gaskiyar ta har ya gaji ya sake ta kar ta dawo. A wannan amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne, ya ce Annabi ya ce dole ne akan alƙali, wajibi ne ya raba auren da duk mijin ba, duk auren da mai gida baya iya ba da abinci, Annabi ya ce to auren nan wajibi ne, Annabi ya ce alƙali ya raba. Mun fahimta? Wato duk auren da ya zama mutum baya iya ba wa mace abinci, Annabi ya ce to alƙali ya raba wannan auren dolensa. Ba ra'ayinsa ba ne, mu fahimta. Don haka ba a ba da abinci kuma to ɗan adam zai rayu baya cin abinci ne? Ai ko kadangare ka ɗauko ƙarshen rashin cin abinci ne ba ka ba shi zai mutu. Mun fahimta? Wannan shi ne, duk wanda aka ɗauko shi ba a ba shi abinci ba zai rayu ba. Don haka kai tsaye duk wacce ba a ba ta abinci, gaskiyar magana ta fita daga harkar wannan gidan, ba gidan zama ba ne. Mun gane? Duk wacce ba a ba ta abinci, gaskiyar magana ta haƙura. In kuma ta riga ta zuzzuba 'ya'yanta a gidan, sai ta ci gaba da haƙuri, ta dinga renon 'ya'yan, ta dinga faɗi tashinta ta ciyar da su. Kuma amma tana ciyar da su, akwai abin da mata ba ku cika yi ba. In ke ya zama ke kike kula da gidan, kina ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yanki, kina ci da su, kina faɗi tashinki, to ki dinga yawan tara 'ya'yan kina jan su a jikinki, kina ce musu to kun dai ga rayuwa ko kun ga abin da mahaifinku ya kamata ya yi muku baya yi, ni nake yi. To dan Allah kar ku ku samu canjin rayuwa ku manta da ni, kar ku ku samu wani jin daɗi ku manta da ni. Sannan ki koya wa 'ya'yanki da sun samo ₦10 su raba biyu su baki ₦5 su riƙe ₦5. In 1000 yaro ya samo ya baki 500 ya riƙe 500, ko baki da uzuri da kuɗin ki karɓa. Saboda wai Bahaushe ya ce ice tun yana ɗanye, in baki saba da 'ya'yanki su yi miki ɗawainiya ba, to a ƙarshe haka za ki tashi. Wata ran sai ki ga yaro ya je ya taho da abinci, ya zo ke ce uwarsa, an je an dafo masa indomi a gurin mai shayi, ya zo ya ce miki mama ɗan tsakuri kaɗan. An gane ai, ce mama ki loma ɗaya. An gane? E a imana maimakon ya siyo indomin ya kawo ya ce mama gata, kai ka ci ne, ce a he abin da kika bani. Ai ya fi nuna ana ganin kimar ki ko? Kama in kika zuba ido sai ki ga yaran ƙarshe. Yanzu wata kwanan nan na ji wata mata a azumin nan fa, wallahi na ji tausayinta. Da a ce mijin ɗan uwana ne ko ina da ta cewa akan mijin, zan mar magana. Abin da zai ba mu mamaki, ɗa take da shi gaba ɗaya, ɗan da ya rufe shekara 15 ba, shi ne babban ɗanta. Amma wai idan suka yi azumi zai haɗa ruwan sirkinsa daban nasa, ita ma ta haɗa ruwan sirkinta daban. Hatsarin da ke cikin wannan, tun kafin ya girma tana nuna mashi daban ne ita daban. Kun fahimta? Kun ga randa nata yayi daɗi ba za ta san masa ba, randa nasa yayi daɗi zai bata? A ƙarshe wata ran za ta zo ta yi kuka ta yi da na sani akan wannan. Ai ɗanka ka nuna masa kai da kaya mallakar wuya. Idan abu ya samu za ka iya ce masa ba ni duka ka haƙura, amma don kada ya dinga jin rashin daɗi saboda kuruciya sai ka ce to raba biyu ka bar rabi. Mun gane? A hankali jikinsa ya saba da yi miki ke uwa. Abin da yasa nake zayyana muku wannan, ku ake bari da 'ya'yan. Mu kan maza mafi yawa rasuwa muke mu bar ku. Saboda me yasa ba ka yi aure ba sai da ka ɗora wa shekara 30, sannan kuma ka auri mace 'yar shekara 17 ko 18, lokacin da ka shekara 70 ba ta fa 50 ba. Mun fahimta? Kaga kai ne za ka rasu, ita tana duniya. ‘Ya'yan wa za su amfana ita? In ta musu muguwar tarbiyya ma ita ce, in ta musu kyakkyawar tarbiyya ma ita ce. Don haka ku yi ƙoƙari, wallahi ku yi ƙoƙari ka ja ‘ya'yanka a jikinka, ki nuna musu to babanku dai kun ga ga yadda yake yi, to amma ku ɗin dan Allah duk abin da kuka samu kar ku ki ni, kar ku guje ni.
Ki dinga nuna musu su ci tausayinki, to za ki yi mamaki wallahi. Wannan shine za mu haƙura kanan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sanin Allah ya sanar da mu ya fi mana.
Tambayoyin suna da yawa.
Na ji kace mene?
Tambayoyin
Akwai sauran aran.
A tambayoyin kar ku damu.
A ƙarasa wannan kwalli ɗin, in ya so sai mu bar wa'innan nan aron.
A'a, ba wacce zan ƙara malama. Iyakar su kenan abin da zan yi.
Ko masu neman addu'a.
To akwai masu neman addu'a duka da za a yi insha Allahu, amma sai dai akwai sako ɗaya. Akwai wanda suka same ni suka yi min magana cewa da Allah idan ba zan takura ba me zai hana a fasa da karatun nan gobe ya kai ran Asabar. To kuma na ga maganar tasu ta yi kyau, tunda ni ba zan takura ba insha Allah za mu bari sai ran Asabar sai mu rufe karatun in